Dukkan alamun hukuma ta gaza, ana kiransu, ana sake kiransu akan cewa su gane gazawarsu domin su fuskanci abin da zai kawo abin da yake shine zai ‘yantar da zai yaye wannan tsanani, ba su mai da hankali akan maimakon amanar da Allah ya ba su, ya zamanto suna hankolan ci gaba da mulki da samun yadda za a zaɓe su, alhali ko shi mulki Allah ne yake bayarwa. Idan suka mai da hankali akan sauke amanar mulki, Allah Maɗaukakin sarki zai sake makkana su a bayan ƙasa, kamar yadda Allah ya yi alkawari ya ce waɗanda in muka tabbatar da su a bayan ƙasa suna tsai da sallah, suna ba da zakka, kuma suna umarni da kyakkyawa, kuma suna hani ga barin mummuna. Shi tamkini a bayan ƙasa Allah ne kaɗai yake bayarwa. Saboda haka inda su mai da hankali akan fitar da dukkan dabaru, abin da aka gwada bai yi ba a sake gwada wani, domin wannan amana ce. To abin da yake mu kuma a kanmu, yayin da muke ganin irin wannan gajiyawa da kasawa daga fuskar shugabanci, to mu nemi yayewa daga Allah, domin babu mai yaye halin da muke ciki sai Allah jalla wa'ala.